ونعوذ بالله من شرور أنفسنا إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mai girma shugaban wannan jami'a da mataimakinsa da babban limamin wannan jami'a da manyan baƙin da suka halarci wannan wuri da 'yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka babu abin da ya fi komai wahala kamar wannan ne fi babu abin da wannan shi ne gaba ɗaya. Babu abin da ya fi komai wahala a zo zama irin wannan wanda ya shafi ilimi a gaban kuma ɗalibai masu neman ilimi, a samu a zuga mutum kuma ƙarshe kasa yin wani abin kirki. To wanda ya fi komai matsala. Shi yasa wani lokaci Bahaushe da yake cewa da muguwar rawa gwammakin tashi. Idan mutum ya san ba zai iya yin abin da za a iya yaba masa ba, ko kuma a ji cewa ya kwatanta, to gwamma ma tun farko kai ya fara. To amma ban san haka abin zai kasance ba. Na zaci cewa abin zai zo da sauƙi. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, abin da za mu faɗa ya zama daidai kuma mai amfani. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗar abin da yake gaskiya kuma abin da yake mai amfani ga al'umma. Kamar yadda aka gani, matashiyar wannan haɗuwa tamu shine magana akan gudunmawar matasa, gudunmawar da matasa za su bayar wajen gyaran al'umma, ko kuma gudunmawar matasa a addinin musulunci. Idan kamar ni iri-irina ne za su bayar da wannan lacca ko wannan muhadara, to ba za a yi tsammanin a ji daga bakinsu suna ba da misali da wasu matasa a ƙasashen yamma da suka yi suna da tara dukiya ba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba za a yi tsammani kamar irina za su yi magana akan matasa da gudunmawarsu ba, a ji muna misali da wanda ya assasa ko ya kafa Facebook, ko kuma wanda ya kafa Gmail ko Yahoo ko wani abu irin wannan, muna kawo bayanin irin miliyoyin dalolin da suke cikin akawun ɗinsa. Wannan ba shi za a yi tsammani daga irinmu ba, kuma duk wanda ma zai yi tsammanin ya ji wannan to ya ruɗi kansa. Ni kamar ni da ire-ire na mun yi karatu tun daga farko har zuwa ƙarshe a cikin abin da ya shafi musulunci da ilimin muka da suke da alaƙa da musulunci, kuma da wannan muke tutiya da inda muka je. Kuma muna da ɗimbin misalai bila adadin, ba iyaka, wanda za mu bayar wanda yake nuna irin yadda masu ƙananan shekaru suka taso cikin ƙwazo da bajinta kuma suka zama masu amfani ba ga al'ummarsu ta lokacinsu kaɗai ba har zuwa yanzu. Musulunci bai rasa abin da zai gaya wa 'ya'yansa na ya zaburar da su ba, ya ƙara jawo hankalinsu, ya ɗora su akan hanya Su zama mutane na ƙwarai masu amfanar kansu, masu amfanar al'ummarsu. Asusunmu na musulunci cike yake fal da abubuwan da za mu faɗa wa junanmu. Saboda haka ba ma buƙatar kayan aro, ba ma buƙatar mu ɗauko tarihin wasu mutane wanda addininmu ba ɗaya ba, manufarmu ba ɗaya ba, alƙiblarmu ba ɗaya ba. Saboda haka dukkan misalan da zan bayar misalai ne waɗanda suke na wasu mutane da dukkan mu a nan muna jin cewa waɗannan mutane mutane ne da suka kafa tarihi a rayuwarsu, kuma har zuwa yanzu al'umma a ko'ina a duniya take, al'ummar musulmi tana amfana da su. A cikin ƙananan shekaru da suke sun fara nuna ƙwazansu da bajintarsu, wanda wannan shekarun nasu na farko wanda ya fara bayyana irin ƙwazansu shine ya yi tasiri har zuwa ƙarshen rayuwarsu, wanda kuma wannan shine abin da muke fatan dukkan wani matashi musulmi a ce ya yi koyi da irin wannan. Ta haka ne zai zama mai amfani ga kansa, mai amfani ga al'ummarsa, ga duniya ma baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma ya yi mana ishara zuwa ga wasu samari waɗanda a tarihinsu a cikin wannan zango na samartaka suka zama wani abu wanda har Allah subhanahu wata'ala ya sanya yabansu a cikin littafinsa mafi tsarki, mafi girma, mafi zama gaskiyar zance. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Ashabul Kahfi, mutanen kogo, samari ne, matasa ne, ko auren fari ba su yi ba, amma suka tsaya akan gaskiya, suka fuskanci zalunci, suka ƙiyarda su bauta ba wani ba Allah ba, wanda wannan ta sa suka gamu da tsangwama mai tsanani a cikin al'ummarsu har suka bar garinsu domin gudu tsira da rayukansu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da su a matsayin misali na wasu samari jajirtattu gwaraza. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Allah ya yabe su cewa sun yi imani da ubangijinsu, sannan Allah kuma ya ƙara musu shiriya akan shiryarsu. Tarihinsu yana nan a cikin littafin Allah, wanda da dama daga cikinku sun san wannan. Allah subhanahu wata'ala a ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba mu labarin cewa Annabi Ibrahim tun yana matashinsa ya fara fito na fito da abin da yake ba daidai ba a cikin al'ummarsa na bautar gumaka. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Allah ya sifanta shi a wannan lokacin da ya fito ya kalubalanci al'ummarsa wajen ya kawar da ita daga abin da yake barna zuwa ga daidai. Allah ya sifanta shi da cewa matashi ne. Wanda yake nuna cewa a matashi wani abin alfahari ne, abin alfahari ne a cikin al'umma. Har Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi yabo ga waɗanda suke matasa. Hakanan Annabi Yusuf alaihi salam, wanda dukkaninku nan ba wanda bai taɓa jin tarihinsa ba, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana tarihinsa cikin sura kammalalliya. Babu wani annabin da aka ba da tarihinsa tiryan tiryan, faifai bayan faifai a cikin sura ɗaya sai Annabi Yusuf alaihi salam, saboda manya-manyan darussan da wannan da tarihinsa ya kunsa. Allah ya ba mu tarihinsa, ya kuma gaya mana yadda ya jajirce wajen yaƙi da zuciyarsa da shaiɗan da shaiɗanun mutane maza da mata da suke kewaye da shi. Ya kuma yi nasara, wanda da ƙarshe ya zama wani abu a cikin al'ummar da ba tashi ba, har sai da ya riƙe matsayin firaminista. Ya zama na ƙasar gaba ɗaya da tattalin arzikinta ya dawo hannunsa. Wannan kuma ya samu ginuwa ne tun lokacin da yake matashi. Za mu gane wannan lokacin da matar Azizu ta gayyato gidanta don ta nuna musu Yusuf alaihi salam da kyan da Allah ya masa, don su daina ya maɗiɗi da ita, su daina zarginta akan cewa tana neman yaron gidanta. Wa qala niswatun fil madinati imra'atu al-aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa a daidai wannan lokacin Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin shekarun ƙuruciyarsa, Yana saurayinsa, yana matashinsa, a wannan lokaci ne ya gamu da ƙalubale mai tsanani, ƙalubale wanda yake mai ƙarfin gaske, amma ya iya da zuciyarsa, ya yaƙi shaiɗan, ya yaƙi shaiɗanin da ke tare da shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara har ya zama abin da ya zama. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin tafiyar da Annabi Musa alaihi salam ya yi domin neman ilimi, bayan da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi cewa akwai wani bawanmu da muka bashi ilimin da ban baka ba, mun bashi wani abu na ilimi wanda kai baka san shi ba, ka je ka neme shi duk inda yake, ka nemi wannan ilimi. Da ya tashi tafiya, cikin mutanen da ke tare da shi sai ya ɗauki wani matashi. Wannan matashin da shi ya yi wannan tafiyar da duk wahalhalun da suke ciki domin zuwa ga isa ga wannan guri da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi je, inda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wane ne wannan matashin ko kuma wane ne wannan mutumin da suke tare da shi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qala Musa li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Lokacin da Musa ya ce wa saurayinsa, wato saurayin da ke tare da shi yana taya shi hidimar tafiya, ya ce da shi ka kawo mana abincinmu na rana, hakika mun sha wahala a tafiyar nan tamu. To duk waɗannan misalai ne waɗanda suke nuna maka cewa wannan zango na matasa na samartaka lokaci ne da idan mutum ya ribace shi wajen kintsa kansa da tattalin kansa, to shi ne nan gaba zai zama wani abu. Wannan saurayi da yake tare da Annabi Musa alaihi salam, wanda ya wannan gwagwarmaya tare da shi, mun sani a tarihi shi ne Allah ya ba wa annabci bayan Annabi Musa, bayan Annabi Harun ya rasu, Annabi Musa ya rasu, Allah ya ba wa Annabi Yusha, wannan matashin Allah ya ba shi annabci, kuma shi ne ya jagoranci Banu Isra'il har suka samu shiga cikin ƙasar Sham, suka samu shiga Baitul Maqdis, wanda sun shekara 40 suna watan gaririya a cikin Sahara Sina, ba su samu shiga ba saboda saɓan da suka yi da taurin kai da suka nuna wa Annabi Musa alaihi salam. Amma daga ƙarshe wannan matashin wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinsa, qala Musa li fatahu, wannan matashin shine ya jagoranci al'ummar Banu Isra'il har suka yaƙi mutanen da suke cikin Ƙudus, suka kuma samu shiga cikin garin har aka kafa daular Isra'ila a ciki. Wannan yana nuna maka cewa dukkan wani wanda kaga cewa ya zama wani abu a rayuwarsa, kuma al'ummarsa ta amfana da shi, ko ma duniya ta amfana da shi, tarihi ya kiyaye shi, to lokacin da yake wannan zangon na matashi ya zama mutum ne jajirtacce mai alƙibla da ya san abin da yake yi. Babu ta yadda za a yi ya kasance mutum ne marar kan gado kuma ya zama wani abu a gaba a rayuwarsa. Wannan alƙur'ani kenan. Idan muka dawo hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana muhimmancin wannan zango na ainihin matashi. Wani zango ne mai muhimmancin gaske a rayuwar mutum. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labarin mutane guda bakwai da Allah zai sa su a inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai tashi, ranar da kowa yake ihu yana wayyo saboda tsananin zafin rana da Allah zai kusanto da ita daidai da kwanyar mutane. A wannan lokaci Allah subhanahu wataala zai zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya sa su a cikin inuwar al'arshi. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da matashin da ya taso ya girma a cikin da'ar Ubangiji, wato matashin da ya taso a cikin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da bin dokokinsa, ya bar dukkan wani rashin hankali da dukkan wani abin da na samartaka, wani gigi da sauransu. To wannan yana nuna maka wannan zango zango ne mai haɗarin gaske na zamantowarka matashi. Yana da haɗarin gaske Sai ka yi da gaske, ka daddage, ka jajirce. In ba haka ba, wata guguwa ce za ta ja ka ta jefa ka wani wawan keken rami da babu mai iya fito da kai. Saboda haka idan mutum ya haya wannan zangon cikin biyar Allah, to insha Allah wannan mutum zai ɗore akan haka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan matashi da ya taso cikin da'ar Allah har ya girmansa ba a same shi da rawar kai ba, ba a same shi da karkacewa hanyar Allah ba, cewa wannan shi ma zai zama cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai tashi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar hadisin Tirmidhi, wanda hadisin Abdullahi dan Mas'ud a ruwaito shi a hadisin Abu Barzah al-Aslami da wasu daga cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadam ibn adam hatta yus'ala an khamsin, a wata riwaya an arba'in. Babu mutumin da digadigansa za su kauce daga gaban Allah ranar gobe kiyama sai an masa tambayoyi biyar. A wata riwaya sai an masa tambayoyi huɗu, kamar a riwayar Abu Barzah al-Aslami sai an masa tambayoyi biyar. Cikin tambayoyin nan guda biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an tambaye shi an umrihi fi ma afna, ya ya karar da rayuwarsa tun daga tasowarsa har zuwa girmansa, me ya riƙa yi a ciki, me yayi, me bai yi ba. Sai ce wa an shababihi fi ma abla, haka nan samartakarsa ya ya karar da ita, yayi samartakarsa ya zama lokacin da yake matashi ko take matashiya, wani abu ta yi ko wani abu kai, sai an masa wannan tambayar. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sauran abubuwan da za a tambaye shi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ta ina ya samu dukiyarsa, sannan da ya samu ta yaya ya kashe ta. Sannan wa an ilmihi ma za amila bih, ilimin da Allah ya bashi mai wani aiki yayi da shi. To ambatan wannan zango na matashi a wannan lokaci a gaban Allah yana nuna maka hatsarin wannan zango ne. Kaga za a tambayi mutum rayuwarsa gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshe. To amma duk da haka za a dawo kuma a tsaya akan rayuwarsa ta yana matashi, daga lokacin da ya balaga har lokacin da ya kai munzalin cikakken mutum. Ya yayi a wannan zangon, menene yayi, menene bai yi ba. Kaga wannan yana nuna maka wannan lokaci lokaci ne mai hatsarin gaske. Sannan abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda Ruwayani ya ruwaito shi a cikin Musnad daga Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna rabbaka la ya'jabu lishabi la sabwata lah, inna rabbaka la ya'jabu lishabi la sabwata lah. Ubangijinka yana mamakin a samu matashi wanda ba shi da rawar kai, wato ya taso cikin nutsuwa da kamala da kame kai har zuwa girmansa. Wannan ba jinsin ɗan adam mutum kawai yake birgewa ba, har Allah subhanahu wataala yana birge shi. Kaga aikin Allah ne, amma duk da haka Ubangiji yana mamakin wannan matashi da yake wannan zangon da yake cike da gargada da haɗarurruka da guguwa iri-iri, amma ya tsaya kyam har ya kai ƙarshe ba tare da yaro rawa ba. Allah yana mamakin wannan. Ashe kaga zango ne da ya kamata mu ɗauke shi da muhimmancinsa, mu ba shi muhimmancinsa. Kamar yadda na ce, a tarihinmu na musulunci muna da misalai ɗaruruwa da za mu iya bayarwa waɗanda za su nuna jajircewar magabatanmu lokacin da suke wannan zangon na matasansu, yadda kuma suka zama wani abu a rayuwa har aka wayi gari su ne suka gina al'umma, ba na lokacinsu ba har gobe su suke gina al'umma. Maganganunsu muke karantawa, tarihinsu muke ji, irin ƙoƙarin da suka yi ne muke gani, kai ni'imar ma da muke fadam-fadam a cikinta duk daga wajensu ta samu asali. Babu shakka akwai misalai da yawa da za mu iya bawa kanmu wanda zai wadatar da mu, ba za mu buƙaci mu ba da misali da wani Tom and Jerry ba. Zan fara da fagen ilimi, saboda nan muna wata farfajiya ta ilimi, kuma a gabana duk ɗaliban ilimi ne. Saboda haka za mu fara da misali akan abin da ya shafi ilimi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama Bayan annabawa a tarihinmu ba mu da sama da su. Bayan annabawa to ba a taɓa samun wasu tsare ku ba, ba a taɓa samun wani generation ba wanda ya kai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta rayuwarsu cike take da misalai iri-iri wanda za ka iya ɗauka kuma ya zamar maka abin koyi wanda kai ma za ka gina rayuwarka a kai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru ne, wato suna da shekaru mabambanta. Daga cikinsu akwai dattawa, akwai sa'annin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka girme shi, wasu ba iyayensa kamar irin su Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akwai kuma waɗanda suke ƙannansa, akwai wanda suke matasa, wasu ma a matakin 'ya'yansa. Saboda haka a cikin kowane rukuni na al'umma, za su iya samun abin kwaikwayo a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta fagen ilimi zan ba da misalin wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin shugabannin wannan al'umma wanda suka nuna ƙwazansu tun suna matasa. Tun suna matasa ba su yi wasa da wannan zangon, ba su yi wasa da rayuwarsu ba. Zan yi misali da Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai wuce shekara 13 ba. Maximum abin da ake faɗa na shekarunsa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai fi shekara 15 ba. Wannan shine mafi ƙololuwar abin da ake faɗa a lissafi. Amma wasu suna cewa bai wuce shekara 13 ba sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Amma a ilimin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da yake tafiya tare da Alkur'ani wajen bayanin addinin musulunci kacokam, Abdullahi dan Abbas yana cikin rukunin sahabban da suka fi kowa riwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin littafin Musnad Baqi ibn Makhlad, wanda shine mafi girman kundin hadisai da aka taɓa tarawa, a nan ne malamai suke kiyasta yawan riwayar sahabi. Abinda aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, an samu Abdullahi dan Abbas yana da hadisi 1660, wanda wannan adadi ne mai yawa, musamman ma ga matashi wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai fi shekara 13 ba zuwa 15. To amma abin tambaya anan, ta yaya Abdullahi dan Abbas ya iya tara wannan, wato wannan adadi mai yawa na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da cewa bai zauna da shi kamar yadda sauran manyan sahabbai suka zauna da shi ba? Taƙila wannan tambayar ta zuwa mutum, a ansar ta mai sauƙi ne. Abdullahi dan Abbas, duk da cewa yana daga cikin ahlul baiti, yana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, baya buƙatar sai ya nemi izu ko ya tsaya daga suru, saboda khalarsa innarsa tana auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Maimuna. Abdullahi dan Abbas bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga bin gidajen manya-manyan sahabbai waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'ansar da ma muhajirun. Ya shiga bin su gida-gida, yana zuwa yana tambaye su irin abubuwan da suka ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yakan je wani lokaci ya kwanta a ƙofar gidan wani daga cikin sahabbai, har ma wato saboda zaman jira har bacci ya ɗauke shi, ƙura ta yi ta rufe shi. Wannan mutum in ya fito ya gan shi ya ce, ɗan baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya kake nan, ba za ka aika ma ni in zo ba? Wato yana nuna masa ka kai matsayin ka ce ni in zo in same ka, ba kai ka zo ka same ni ba, haka kwanta a ƙofar gidana har ma ƙura tana wato tana biɗe ka. To shine sai ya ce da shi, a'a, ilimi shi ake zuwa wajensa, ba shi yake zuwa wajen mutum ba. Saboda haka zai zauna a gabansa ya jijji abubuwan da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Haka ya riƙa yi, haka ya riƙa yi, har ya tara abubuwan da suka kubuce masa wanda bai ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Akwai riwaya a cikin littafin Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari da littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Da dama daga cikin ilimin manzo sallallahu alaihi wasallam na same shi ne daga waɗannan mutanen, ya nuna mutanen Ansar, mutanen Madina. Yake cewa nakan zo ƙofar ɗayansu, nakan zo ƙofar ɗayansu in kwanta in jira shi har lokacin fitowarsa ya yi. Idan ya fito ya ganni, yakan gaya mun wannan magana da ce da na gaya muku suna gaya masa. Ya ce a'a, amma in gaya masa cewa a ilimi shi ake zuwa gurinsa, ba shi yake zuwa wajen mutum ba. Haka nan akwai ruwaya daga a cikin Ibn Sa'ad da take cewa Abdullahi dan Abbas lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, sai ya ce ma wani abokinsa, sa'ansa, tsaransa, ya ce da shi, zo mu je mu nemi ilimi, wataƙila wata rana mu zama wani abu, wataƙila wata rana a buƙace mu. Dan a lokacin sahabbai na nan da yawa birjik, mutum matashi mai shekarun Abdullahi dan Abbas ba zai yi tsammanin cewa za a buƙace shi ba, tun daga manyan sahabbai suna nan. Kowace tambaya in ta tashi za a tafi gurin babba, yaushe za a tsaya a kula ƙarami? Sai ya ce ma wani tsaransa, sa'ansa mai ƙananan shekaru, zo mu tafi neman ilimi, wataƙila wata rana a buƙace mu. Ma'ana wataƙila rai Allah subhanahu wataala mana tsawon ran da za mu zo mu ne manya a buƙaci mu ko mu yi bayani. To wani lokacin sai shi wannan abokin nasa ya ce, yaushe ne ga waɗannan manyan sahabban za a buƙace ka? Sai ya rabu da shi ya tafi ya je ta tara iliminsa. Sai wata rana kawai mutumin nan ya shigo garin Madina, sai ya zo samu Abdullahi dan Abbas an cika makil a gabansa, ana ta masa tambayoyi yana ansawa. Ya ce, kaga ashe mutumin nan ya fi ni hankali. To kaga wannan misali ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa waɗanda suka yi amfani da ƙuruciyarsu har suka zama wani abu a tarihi. Abdullahi dan Abbas tun yana cikin ƙuruciyarsa muna sanar da cewa Sayyidina Umar ya sanya shi a cikin majalisar shura tashi. Majalisar shura kuwa majalisa ce da Sayyidina Umar ya kafa wacce ta ƙunshi manya-manyan sahabbai da cijai waɗanda suke ba shi shawara akan dukkan wani al'amari da zai taso na tafiyar da al'amuran ƙasa, abin da ya shafi yaƙi, abin da ya shafi zaman lafiya, tattalin arziki, duk wani abu in ya taso wannan majalisar shura, kamar yadda muka san majalisa irin tamu ta ƙasa, ta abin nan ta ƙasashenmu, haka Sayyidina Umar ya yi wannan majalisa. Saboda haka za a kawo wannan ƙudiri gaban majalisa a tattauna a ga me ya kamata a ɗauka. Yawancin majalisar nan manyan sahabbai ne waɗanda su aka yi yaƙin Badar. To sai ya kawo Abdullahi ɗan Abbas, sai ya ce shi ma ɗan majalisa ne. A lokacin shi ne yaro ƙarami a cikinsu, har ma wasu daga cikin su 'yan majalisar suka fara ƙorafi cewa yaya za a kawo yaro ƙarami matashi, mu ma fa muna da yara sa'anninsa, wasu ma sun girme shi a gida, kowa sai ka ɗansa in haka ne. Sai na Umar ya ce akwai dalilin da yasa na kashi ba a banza ba. Wata rana ya jeho tambaya akan suratul Nasr, iza jaa nasrullahi wal fath. Ya tambaye su cewa me kuke gani game da wannan sura, wani abu darasi take karantarwa? A lokacin kowa ya ta faɗar abin da yake fahimta na cewa wannan sura tana karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan nasara Allah ta zo masa ya tashi ta ibada, ya ta istighfari. Abdullahi dan Abbas bai ce komai ba saboda shine mai ƙananan shekaru a cikin su. Sai Sayyidina Umar ya ce, me zaka ce ya Abdullahi dan ya Abdullah? Abdullahi dan Abbas ya ce, ni abinda na fahimta wannan surar tana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ajalinsa ya kusa. Kaga duk abinda suke faɗa ba shine shi yake hangowa ba. Ana gaya masa ajalinsa ya kusa, tunda aikinsa ya ƙare, to ba da amfanin kuma ya ci gaba da zama a duniya, mai zai yi? Sai na Umar ya ce, to wannan abin da ka fahimta ni ma shi na fahimta. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar ilimi waɗanda suka ba da wato gudunmawa ba ƙarama ba tare da ƙananan shekarunsu, akwai Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri sunan shi Sa'ad ibn Malik, yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na tabbata da yawa daga cikin ku suna yawan jin ana ambatan sunansa, an Abi Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ɗin nan lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya bai wuce shekara 20 ba, bai wuce shekarunsa 20 ba. Dan lokacin da aka zo yaƙin Uhud ma shekararsa 13.
Aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wannan matashin shi ma yana so a fita da shi, shekararsa 13, yana so a fita yaƙi da shi. Annabi ya dube shi ce ba za ka iya ba, a mai da shi gida. Aka mai da shi gida. To amma a yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalolo wanda aka yi shi a shekara ta 5 bayan hijira, da shi aka yi shi. Wato wannan shekara 3 kenan bayan wannan abin nan, yana shekara 13, kaga kenan yana shekara 16. Da shi aka yi yaƙin Khandaq da sauran yaƙe-yaƙe da aka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, duk da ƙarancin shekarunsa, sai gashi ya fito daga cikin manya-manyan malamai kuma mujtahidai waɗanda suke iya ba da hukunci, sukan iya ba da wato hukunci akan kowace irin matsala ta addini. Duk da cewa ya rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 'yan shekaru kaɗan. Abu Sa'id al-Khudri yana da hadisai 1170 a cikin littafin Musnad Ibn Baqi, wanda shine kundin da ya fi kowane kundi tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin matasan sahabbai waɗanda su ma suka ba da wato gudunmawa ta fuskar ilimi duk da ƙananan shekarunsu, akwai Jabir ibn Abdullah. Shi ma wannan na san kuna yawan jinsa, Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari, wanda shi ma yana daga cikin matasa wanda a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu saboda ƙarancin shekarunsa ba a bar shi ma ya je ba. Sanda aka yi yaƙin Uhudu, yaƙin Badar shekara ta 2 bayan hijira, da yaƙin Uhudu shekara ta 3 bayan hijira, lokacin Jabir ibn Abdullah ba a bar shi ya je wannan yaƙi ba. Sai sauran yaƙe-yaƙe da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to ya samu halattar su, ya samu halattar kusan yaƙi 19 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka, duk da ƙarancin shekarunsa, shi ma yana daga cikin mutanen da suka tara hadisai masu yawa, kuma ake ambata su a rukunin farko na sahabban da suka fi kowa ruwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi ba a je ko ina ba, ya zanto ma yana da halka, wato yana da majalisi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake zama gabansa don a yi karatu. Har ma daga wurare daban-daban akan zo a yi ta karatu a wajensa. Allah subhanahu wata'ala ya masa tsawon rai, shi yasa yana daga cikin waɗanda aka samu ruwayoyi da yawa a wajensu, don bai rasu ba sai shekara ta 78 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka an samu abubuwa da yawa a wajen Jabir ɗan Abdullah. Haka nan daga cikin matasan sahabbai waɗanda suka bar tarihi ba ƙanƙani ba a fagen ilimi duk da ƙarancin shekarunsu, akwai Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit al-Ansari mutumin Madina ne. A lokacin da ya musulunta, lokacin da Zaid ibn Thabit ya musulunta shekararsa 11, yana ɗan shekara 11 ya musulunta. Da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar zarangwana tare da shi, ya ga alamar cewa wannan matashin ba su irin kamar sauran matasa yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, a Madina yana tare da Yahudawa. Annabi ya zo Madina ya samu Yahudawa waɗanda sun yi wa hijira daga ƙasashensu lokacin da aka yi ta nuna musu tsangwama, suka gudu ƙasashen Larabawa, suka zauna a cikin tsibirin Larabawa. Daga guraren da suka zauna a cikin tsibirin Larabawa akwai Madina. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina a matsayin annabin Allah kuma ya zanto shugaba ga duk al'ummar musulmi a nan, sai ya zama na yayi yarjejeniya da Yahudawa, yarjejeniya ta zaman lafiya, babu tsangwamar juna, za mu zauna lafiya tsakaninmu da ku, kuma 'yan ƙasa ne kamar yadda muke 'yan ƙasa, duk wani abu in ya taso tare za mu haɗu wajen mu tunkari dukkan wani haɗari da zai fuskance mu. Annabi sallallahu